Bambanci tsakanin PDP da APC a jihar Katsina kamar bambanci tsakanin hagu da dama. Bambanci tsakanin APC da PDP a jihar Katsina kamar bambanci abu mai kyau da mara kyau. Ma'ana, da ƙarfin gwiwar mu, ƙuri'un mu da muke da su, kamar yadda muka tallata Asiwaju aka saida shi, mutane suka to suka zaɓe shi har suka bashi ƙuri'u mafi rinjayen wanda yake expecting zai samu a jihar Katsina. Haka zalika da Dikko Umar Radda mun tallata shi, mun waye da mutane kai akan shi, kuma zaɓen shugaban ƙasa ba determining point ba ne ba na yadda za a yi zaɓen gwamna a cikin jihar Katsina. Kusan mafi yawan ƙuri'un da aka kaɗa a jihar Katsina na Asiwaju da Kashi Shatima, PDP a ringizo suka yi, akwai serious overvoting a runhunan akwatin zaɓe da ke jihar Katsina. Kusan mafi yawanci duk inda PDP ta samu ƙuri'a mafi rinjaye, za ka je ka iske akwai serious overvoting a gurin. Kasancewa cewa irin waɗannan ƙalubalen na abubuwan zaɓe da ake yawanci za ka ga cewa an fi alaƙa da su jam'iyyar gwamnati, amma wannan karan sai abin ya juya kuma baya. Jam'iyyar gwamnati ba ta da kuɗi, jam'iyyar gwamnati ba ta da abin da za ta sai ƙuri'a misali a yadda ake zargi a baya, jam'iyyar gwamnati kuma ba ta da ƙarfin da za ta yi irin makuɗin zaɓe da ake yi. Amma jam'iyyun PDP sun yi makuɗin zaɓe. Zan baka misali da akwatin zaɓen da na zaɓe a ƙaramar hukumar Ɗanja. Yan PDP sun rinka siyan ƙuri'a ₦5,000. Za ka gani a shafukan sada zumunta bayan an kaɗa zaɓen, bayan an gama zaɓen, zagin ma suka rinka yi, suna cewa mu al'ummar jihar Katsina da Zamfara da Sokoto da ina ne da ina ne ba su yi to sun zaɓi Atiku ba, don haka suna musu fatan ci gaba da samun matsalar wannan yan kidnapping da banditry ɗin nan, wanda abu ne mai muni matuƙar cewa haka ya nuna cewa su mutanen ba suna neman takara ba ne don Allah, suna yi ne domin biyan buƙatar kankin kansu. Allah kuma sai ya kunyata mana su, duk da a ringizan su da siyan ƙuri'ar su da nuna ƙarfin su na iko bai sa shi Atikun da PDP sun samu percentage da kamata su samu a jihar Katsina ba, wanda zai ba su ma'aunin iya cin zaɓe a Najeriya.
Abdul Danja, wannan zarge-zarge da kake masu ƙarfi ne, amma kuma abin da wasu suke mamaki shine ku ne kuke da mulki a jihar Katsina, ku ne kuke da jami'an tsaro, ku ne kuke da gwamnati, ya za a ce jam'iyyar adawa ta yi maku maguɗin zaɓe?
Jam'iyyar APC jam'iyya ce ta matasa, jam'iyya ce wacce take kalubalantar duk wani abu da zai kasance cewa ba daidai ba ne ba. Zan baka misali, mai girma shugaban ƙasar Najeriya President Muhammadu Buhari ya ce Daura ya kaɗa ƙuri'ar shi, na gani har kodin kayi da ya kaɗa ƙuri'ar shi cewa shi ya zaɓi APC, ya zaɓi Tinubu. Don haka kowa da ke Najeriya ta yi zaɓi abin da yake so. Wata ƴar ƙaramar ma'auni ce da mutanen Najeriya su gane cewa jam'iyyar APC ba ta hito zaɓen 2023 ba domin ta favor ɗin jam'iyyar ta ko ta favor ɗin takarar da ke cikinta ba. Hasali ma idan ka tsaya kan tsaf ka duba ka gani, tun daga da aka fara primary election APC har zuwa bayan an fara campaign har zuwa zaɓe da ya taho, duk abin da ya taho a ƙasar nan is anti Tinubu. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Malam Abdul Danja. Ni ne babban mai ba ma shugaban matasa na jam'iyyar APC na ƙasa shawara kan harkokin siyasa da bayanan sirri. Baya ga nan kuma ni ne wanda ya jagoranci kamfen ɗin tattara matasa na jihar Katsina wanda suka zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Kashi Shatima daga APC Presidential Campaign Council, kuma convener initiator na Dukko Watch, wa'ana Campaign Council wanda ke tattara ƙuri'u da kuma wayar da mutane kai akan wane ne da Dikko Umar Radda da yadda ya kamata a zaɓe shi a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina APC. To quite alhamdulillahi, nasara ce gagaruma babba kasancewar irin yadda zaɓen ya taho da irin yadda ya kasance. Kawai da kowa ya sani, a matsayin shi na ɗan takara daga kudancin Najeriya, abin da yake nema a jihohin da ke kusan arewacin Najeriya, jihohin da ba jihohin shi ba ne ba ko yankin da ya hito, yana neman kaso 25 ne a cikin 100. Amma ina mai tabbatar maka cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sai da ya samu kusan 45% a jihar Katsina. To ba karamar nasara bace, because wannan struggle ne, gwagwarmaya ce ta matasa da suka yi da muka wayan musu da kai da ba da gudunmawa matuƙa a lokacin yaƙin neman zaɓen da ya gabata, har suka aminta da abin da muka waɗi, suka hito suka kada ƙuri'unsu suka ba da su ba tare da maguɗi ba, ko ba tare da mun sai ƙuri'a ba, ko ba tare da mun yi a ringizo na ruwan ƙuri'u a bakin akwatin zaɓe ba. Ba wai bugun kai ce mishi ba, ma'ana abin kwancin a nan shine kamar yadda na faɗa a baya, shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Kashi Shatima abin da suke nema a jihohin da suke arewacin Najeriya suna neman kashi 25 ne cikin 100. Ƙuri'un da Tinubu ya samu da Kashi Shatima a jihar Katsina sun samu fiye da kashi 45 a cikin ƙuri'un da aka a cikin jihar Katsina. Kuma point ɗin a nan shine kusan mafi yawan ƙuri'un da aka kaɗa A jihar Katsina na Asiwaju da Kashi Shatima, PDP a ringizo suka yi, akwai serious overvoting a runhunan akwatunan zaɓe da ke jihar Katsina. Kusan mafi yawanci duk inda PDP ta samu ƙuri'a mafi rinjaye, za ka je ka iske akwai serious overvoting a gurin. Kasancewa cewa irin waɗannan kalubalen na abubuwan zaɓe da ake yawanci za ka ga cewa an fi alaƙa da su jam'iyyar gwamnati, amma wannan karan sai abin ya juya kuma baya. Jam'iyyar gwamnati ba ta da kuɗi, jam'iyyar gwamnati ba ta da abin da za ta sai ƙuri'a misali a yadda ake zargi a baya, jam'iyyar gwamnati kuma ba ta da ƙarfin da za ta yi irin makuɗin zaɓe da ake yi. Amma jam'iyyun PDP sun yi makuɗin zaɓe. Zan baka misali da akwatin zaɓen da na zaɓe a ƙaramar hukumar Ɗanja. Yan PDP sun rinka siyan ƙuri'a ₦5,000. Yan PDP sun rinka bi kan layi suna campaign. Yan PDP sun rinka bi suna post ɗin mutane suna gaya musu cewa a zaɓi PDP ka a zaɓi APC. Akwai lokacin da har agent ɗin jam'iyyar PDP ya rinka ƙwacen ƙuri'a yana jangula ma jam'iyyar PDP. Idan aka ce bakin voting point da ake kada ƙuri'a, zaka je ka iske agent ɗin PDP ya ɓata ƙuri'a APC idan aka zo a dangula ma APC. Saboda zaka je ka iske agent sama da mutum 25, mutum 15, mutum 6, mutum 7, mutum 8 a bakin akwatin zaɓe, kasancewa da aka ce agent ɗaya ake so a gani a kowace runwa na kowace jam'iyya da suke takara a lokacin wannan zaɓen. So irin sun yi amfani da irin wa'annan ƙarfin da suke da shi da inda jama'a suke su undermining ɗin post na mutane suka yi to za su zaɓi jam'iyyar da ba tasu ba. So ƙuri'un da ya samu ma, ko da ya samu wa'annan ƙuri'un a jihar Katsina, ƙuri'un banza ne. Abu ne sai suka san ƙuri'un banza shine shi Asiwaju kashi 25 ke nema a cikin 100, ya samu kashi 45 da wani abu. Za ka gani a shafukan sada zumunta bayan an kaɗa zaɓen, bayan an gama zaɓen, zagin ma suka rinka yi, suna cewa ma al'ummar jihar Katsina da Zamfara da Sokoto da ina ne da ina ne ba su yi to sun zaɓi Atiku ba, don haka suna musu fatan ci gaba da samun matsalar wannan yan kidnapping da banditry ɗin nan, wanda abu ne mai muni matuƙar cewa haka ya nuna cewa su mutanen ba suna neman takara ba ne don Allah, suna yi ne domin biyan buƙatar kankin kansu. Allah kuma sai ya kunyata mana su duk da a ringizan su da siyan ƙuri'ar su da nuna ƙarfin su na iko bai sa shi Atikun da PDP sun samu percentage ɗin da kamata su samu a jihar Katsina ba, wanda zai ba su ma'aunin iya cin zaɓe a Najeriya.
To, Abdul Danja, wannan zarge-zarge da kake masu ƙarfi ne, amma kuma abin da wasu suke mamaki shine ku ne kuke da mulki a jihar Katsina, ku ne kuke da jami'an tsaro, ku ne kuke da gwamnati. Ya za a ce jam'iyyar adawa ta yi maku maguɗin zaɓe?
To, abin da kamar na faɗa maka a baya, jam'iyyar APC jam'iyya ce ta matasa, jam'iyya ce wacce take kalubalantar duk wani abu da zai kasance cewa ba daidai ba ne ba. Zan baka misali, mai girma shugaban ƙasar Najeriya President Muhammadu Buhari ya je Daura ya kaɗa ƙuri'ar shi, na gani har kodin kayi. Da ya kaɗa ƙuri'ar shi cewa shi ya zaɓi APC, ya zaɓi Tinubu. Don haka kowa da ke Najeriya ta yi zaɓi abin da yake so. Wata ƴar ƙaramar ma'auni ce da mutanen Najeriya su gane cewa jam'iyyar APC ba ta hito zaɓen 2023 ba domin ta favor ɗin jam'iyyar ta ko ta favor ɗin takarar da ke cikinta ba. Hasali ma idan ka tsaya kan tsaf ka duba ka gani, tun daga da aka fara primary election APC har zuwa bayan an fara campaign har zuwa zaɓe da ya taho, duk abin da ya taho a ƙasar nan is anti Tinubu. Duk abin da ya taho a ƙasar nan directly baya favor ɗin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kan Shatima. Amma duk da haka, saboda matasan Najeriya da campaign council na APC wanda muke jagoranta a duk a jihohin da ke Najeriya, kamar ni daga jihar Katsina, mun yi programs da yawa, mun yi Katsina 1 million youth statement, mun yi constituency town hall meeting, mun yi zonal rallies, mun yi empowerment na ba da kayan abinci da tallafa matasa yan uwanmu. Mun yi to mun gaya matasa cewa mu jam'iyyar mu ta matasa ce, saboda tunda ake kafa siyasa a Najeriya ba a taɓa samun inda aka ce gashi an yi campaign council da ya kare yin kashi 90 cikin 100 matasa ba ne ba sai wannan kara. Ba a taɓa samun lokacin da siyasa ta zo ba aka ce yau ga shugabannin matasa waɗanda za su jagoranci yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa daga jihar suka hito, kuma ka iske matasa ba ne, ma'ana an aje ƙwarya a cikin gurbinta sai akan karan kanmu. To matasa mun gode musu, sun ba mu haɗin kai, ba sai mun yi a ringizo ba, ba sai wanda ke kalubalantar mu mun ce kalubalantar mu ba, amma ainihin shi da zaɓen ya kasance kowa ya sani Janar Muhammadu Buhari ya faɗa a jihar shi, a jihar Katsina, jihar ɗan takarar shugaban ƙasa, jihar ko a jihar da shi shugaban ƙasa yake kai yanzu, sannan kuma jihar da ɗan takarar shugaban ƙasa ya hito na APC, Labour Party ta ci, jihar da ke jagorantar inda shi shugaban jam'iyya na ƙasa na fito na APC, Nasarawa State, Labour Party ta ci. A nan ne za a gane cewa mu APC ba mu maguɗin zaɓe ba, kuma ƙalubalantar mu da ake yi ƙalubalancin ba sahihi ba ne ba, baya da kama kama balanta na tushe. Kamar yadda na kalubalanci maganar zaɓe da aka yi a ƙaramar kuma ɗan jihar akwatin zaɓe na, ina da videos a matsayin na observer, saboda na tsaya na saka ido, ba ɗan jam'iyyar APC ba ne a wannan matakin, saboda observer ne na ainihin local government. Na yi submitting videos ɗin da muka recording a gurin na irin yanayin abin da ya faru for you ka gane cewa evidence ɗin da muke da shi mun ba wai shashi faɗa ba ne ba ko kuma kawai muna, a'a, muna da hujja a ƙasa wacce ta wannan abin da muke faɗi cewa ya faru ya faru.
Ai kamar yadda na faɗa maka, bambanci tsakanin PDP da APC a jihar Katsina kamar bambanci tsakanin hagu da dama. Bambanci tsakanin APC da PDP a jihar Katsina kamar bambanci abu mai kyau da mara kyau. Ma'ana da ƙarfin gwiwar mu, ƙuri'un mu da muke da su, kamar yadda muka tallata Asiwaju aka saida shi, mutane suka to suka zaɓe shi har suka bashi ƙuri'u mafi rinjayen wanda yake expecting zai samu a jihar Katsina. Haka zalika da duka Umar Radda mun tallata shi, mun waye da mutane kai akan shi, kuma zaɓen shugaban ƙasa ba determining point ba ne ba na yadda za a yi zaɓen gwamna a cikin jihar Katsina. Ƙuri'unmu da muke da su za mu hito za mu kaɗa su, sannan mutane waɗanda suke da ƙuri'an nan matasa ne jajirtattu da mata sun shirya zaɓen APC a cikin jihar Katsina. Domin babu yadda za a yi ga abu mai kyau ka aje mara mai kyau ka ɗauki mara kyau. Babu yadda za a yi ga damar da ke kusa kusa mai albarka mai kyau mutum ya aje ce ɗauki hagu mara albarka mara kyau ba. So abin da ke so ka fahimta a nan shine, mutane jihar Katsina su fahimta a nan shine, zaɓen shugaban ƙasa da aka yi da a ringizan da jam'iyyar PDP ta yi da irin makuɗin da suka yi ba shine ke da lasisi ko tikitin cewa za su sake irin wannan samun wannan damar ba su yi irin wannan abin na a zaɓen duk gwamnan da ke tafi ba. Mutanen da ke jihar Katsina sun dage, sun sani, sun shirya, sun aminta da irin ayyukan alkhairin da mai girma gwamnan jihar Katsina ya Malam Aminu Bello Masari. Sun zaɓi da duka Umar Radda a matsayin ɗan takara wanda suka aminta da shi, za su yi za su kaɗa mashi ƙuri'a domin ya ɗaura akan ayyukan alkhairi na tallafa matasa da samar da aikin yi da magance matsalar tsaro da kuma tsayawa tukuru dukufa da wajejen samar da matasa da mata da aikin yi, wanda kusan kashi 90 cikin 100 zai magance matsalar tsaro da muke fuskanta, da kuma samun ma jihar mu kuɗin shiga wanda zai mai da mu ɗaya daga cikin jihohi waɗanda suke takama da kuɗaɗe da kasuwanci na shiga daga cikin jihar insha Allah.